Ingantaccen maganin sanyin mara na maza da mata fi sabilillahi cikin sauƙi kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwana maza da mata waɗanda sanyin mara ya gagare su, waɗanda sanyin mara ya saka su a gaba, sun yi magani, sun yi magani amma ba a dace ba, ko kuwa larurar sai an samu sauƙinta bayan lokaci kaɗan sai ta sake dawowa. To insha Allahu a yi ƙoƙari ga wannan fa'idar muhimmiya kuma wacce take aka jarraba ta kuma aka samu waraka in dai matsala ce ta sanyin mara. Insha Allahu babu haufi akan wannan fa'idar. A yi ƙoƙari a jarabta ta ɓangaren fitar farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, ɗaukewar sha'awa, jin zafi da dai sauran matsalolin da sanyin mara yake haifarwa. In Allah ya yarda aka yi amfani da wannan fa'ida za su kau a samu waraka. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwa guda biyu kake buƙata ko kike buƙata domin haɗa wannan fa'ida. Abu na farko shine ɗaɗɗoya, ganyen ɗaɗɗoya ko kuma garin ɗaɗɗoya wanda ake kira da raihan da Larabci, da Hausa ma wasu kan kira shi raihan ko kuma holy basil da Turanci kenan. Za a samo garin busasshe, in kuma ɗanye ne a shanya ya bushe, sai a dake shi sai ya zama gari sosai. Sannan abu na biyu, za a samo ganyen goba ko ganyen gwaiba, guava leaves kenan, za a samo shi ma za a shanya ya bushe. Yanda za a haɗa shi ne, za a samo garin raihan kwatankwacin cokali 5, babban cokali, sannan a kawo garin goba kwatankwacin cokali 3, shi ma babban cokali na cin abinci kenan, sai a gauraya su guri ɗaya. Bayan an gauraya su guri ɗaya, to yanda za a riƙa amfani da shi shine za a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ko kuma rabin babban cokali na abinci, za a riƙa zubawa a cikin tafasasshen ruwan zafi ƙaramin kofi, sannan a bar shi tsawon minti 5. Idan ya jiƙu sannan a tace. Za a iya sa zuma cokali 1 a ciki a juya a sha, za kuma ka iya sha haka. Za a sha da safe bayan an ci abinci, ma'ana bayan an karya, sannan a sha da daddare shi ma idan an ci abinci. A yi wannan tsawon sati 2, insha Allahu in dai sanyin mara ne za a yi bankwana da shi kuma a samu lafiya. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya datar da mu. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, akwai fa'idoji da dama da za mu kawo a nan gaba waɗanda suka shafi lafiya ta ɗan adam. Saboda haka idan kana so kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke buƙatar shiga cikin group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.